Ga wanda suke fama da matsalar bushewan fata ko kuma saɓar hannu, kaga hannun mutum yana saɓa ko kuma ya fatar shi tana bushewa, yana yawan yin saɓa. Na san da yawa suna mana complain akan irin wannan matsalar. Idan kana fama da irin wannan matsalar ko kuma kana tare da wanda yake fama da irin wannan matsalar, ana samun ma'ukal ko kuma kaltufa ko kuma apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar, sai ana wanke hannu da shi. Ma'ana a shafe hannu da shi sosai, a murtsike hannu da shi sosai ko ina da ko ina, sai a bar shi ya bushe a haka. Ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi in za ka kwanta. In Allah ya so ya yarda, a kwanaki kaɗan za ka ga wannan saɓar ta tafi. Kuma in Allah ya taimake ka, idan ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba. Ko da ta dawo, in dai kai wannan, in dai kai sau biyu ko sau uku, in Allah ya so ya yarda za ka rabu da ita har abada. Idan ma ba a samu wannan ba, ana iya bayan garin, ana samun garin masara, sai a samu ruwan kaltufa ɗin ko kuma natural cider vinegar ɗin, sai a zuba, sai a gauraya, sai a shafe hannu da shi. To shi ma in Allah ya yarda za a samu waraka daga wannan matsala ta bushewan fata ko kuma saɓar hannu.